Shin kun taɓa jin labarin wani tsoho da tun daga yarintarsa har ya tsufa bai taɓa jin wani rauni ba? To ku zo in bayyana muku sirrinsa a cikin wannan bidiyo da kuma sirrin yadda yake magance cututtuka idan suka tunkaro sa da kuma rigakafi daga manyan cututtuka da ƙanana. Sirrin da maganin da zan bayyana muku a yau insha Allahu za su magance muku ciwon aljanu da kuma ciwon daji da ma wasu fannonin, amma musamman dai abin da ya shafi cutarwar aljanu da cutarwar daji. Kamar yadda muka sani, ciwon daji ya kasu gida-gida, to a kan waɗanda za mu bayar da sirrin maganinsu shi ne kamar haka: maganin daji mai sa kumburi, maganin daji mai fasa jiki, maganin daji mai fasa ƙafa, maganin daji mai sa kumburin leɓe ko harshe, maganin daji mai faso da ƙuraje, maganin daji mai sa lalacewar al'aura, maganin daji mai sa ɗa ya mutu a cikin ciki, maganin daji mai sa ciwon mama na mata kenan, ciwon nono. Sai kuma fa'ida ta gaba, sirrin da za mu bayar game da fannin abin da ya shafi aljanu shi ne, shi wannan maganin ana haɗa shi ne domin aljanu masu sa ciwo a cikin jikin mutum, sai kuma aljanu masu sa yawan fushi, da aljanun da suke sa mutum ya wulaƙanta kansa da kansa. Ma'ana nan gurin ka san kamar farautar laifinka ake ko kuma zaginka ake, sai ka je gun ka ji ka tsille da zance kai ta zuba, ko kuma kana jin daɗin gaya wa maƙiyinka sirrinka, za ka ji kamar ana tursasa ka ko me kake da shi sai ka faɗa. Ko kuma idan wani abin alkhairi ya zo ma, to maƙiyinka ne farkon wanda za ka fara gayawa, wala Allah masoyin naka ba za ka iya gaya mai ba. An fi su dai waɗannan aljanu sun fi so su tura ka inda za a wargatsa ma al'amura. Sai kuma maganin aljanu masu ɓata harkoki, sai kuma maganin aljanu masu dusashe tauraron mutum ko haskensa ko ma a manta da shi, ko kuma ga sana'ar da kake ana ta zuwa wajenka, to ƙarshe kawai sai ka ga ba gaira ba sabab abun nan ya yi shiru. To in Allah ya yarda a kan waɗannan za a bayar da sirrin insha Allahu Rabbi. Kuma ina tunani ko za ku iya tambaya ko za ku so ku san meye bambancin wannan magani da za a bayar da sauran magunguna. To bambancin shi ne, wannan maganin na ciwon daji, magana ta gaskiya, yana da ƙarfi sosai gurin warkar da ciwon baki ɗaya, saɓanin na asibiti da yake kwantar da shi. Shi kuma wannan magani ba shi da wani side effect da za su iya cutar da jiki, kuma magani ne da yake saurin samar da sauƙi da yardar Allah ga mara lafiya. Bari ba tare da ɓata lokaci ba in sanar da ku ababen da za a nema domin haɗa wannan magani. Za a nemi soson zuma, wannan wanda ake cire zuma a jiki, sai kuma a ɗan sami ‘yar jar kanwa, sannan sai a nemi man shanu, sannan sai a nemi ayatu shifa'i rubutattu gaba ɗaya ko a rubuta. To idan aka samu, yadda ake haɗawa shi ne, za ka ɗauko wannan soson zumar wanda akwai ruwan zuma a jiki ko kuma an riga an matse zumar a jiki, sai ku sa ‘yar jar kanwa, sannan kuma kaɗan, sannan kuma sai a zuba man shanu. Za a yi amfani da shi kamar soson zuma, za a sa shi dunƙule shi in an matse kamar ƙaramin kofi ɗaya ko in ce kofi ɗaya. To shi kuma man shanun za a sa shi ƙaramin kofi, sai ‘yar jar kanwa ‘yar mitsitsiya. To daman ka riga ka tanadi ruwanka na wanke rubutu, sai ka wanke wannan rubutun, amma ana son ruwan ya kai kamar galan ɗaya, mai five litre kenan. To idan ka ɗora a wuta sai ka bari su tafasa su tafasa har sai ka ga ruwan ya dawo kamar 4 litre. Idan ruwan ya dawo 4 litre, Daman ka riga ka tanadi galan ɗinka mai kyau, to sai ka ɗau wannan ruwa da ɗan sauran ɗuminsa. Za ka iya sa sodium a ciki, garin sodium, don kar ya yi saurin lalacewa. To sai ka juye shi a cikin wannan galan ɗin. Duk lokacin da ka tashi da safe, ga mai wannan rashin lafiyar, za a ɗibi ruwan da safe kofi ɗaya, a ɗan ɗumɗuma shi da ɗumi a sha. Haka nan da yamma a sha. Da sanyin ma za a iya sha, amma da zafin ya fi saurin, ƙofofin jiki sun fi saurin karɓar magani, shi ya sa na ce muku a ɗan ringa ɗumamawa. To haka za a ringa amfani da shi kullum sau biyu a rana har ya ƙare. Da yardar Allah da amincewarsa, ya danganta da ciwon da yake jikin mutum. Idan ba mugun ƙarfi ya yi ba, to kafin mutum ya gama shan wannan magani ya warke da yardar Allah. Idan kuma ciwon ya yi ƙarfi, to za ka ga ya ɗauko warkewa, ko kuma abin da kake ji a cikin jikin naka, idan ba gu ba ne ya fashe, to za ka ga ka daina ji insha Allah. Ko kuma ya kusan dainawa duka, amma an samu sauƙi kaso mai yawa. In ka ji haka za ka iya ƙara haɗawa, sai ka ci gaba da sha har ciwon ya wuce. Don so ake ko an warke, alal aƙalla kuma a ƙara haɗawa kamar 4 litre ɗin kuma a ci gaba da sha. Sannan kuma za ku iya ku tambayi likita, musamman a ce wannan likita ne mai ilimi da hangen nesa, kuma wanda ba shi da nuna bambancin ɓangare. Domin wasu likitocin za ku ga su kawai ko ya magani yake ko ya kyansa yake, in dai ba na Turawa ba ne kawai bai yi ba. Wani kuma za ku ga a'a, in dai magani mai kyau ne, mutane suna amfani da shi su samu waraka ba tare da ya cutar da su ba, to zai ba da damar a yi aiki da shi. To za a iya tambayar irin waɗannan likitocin da kuma ma masu ilimi a ɓangaren magunguna na gargajiya domin tabbatar da wannan haɗin da kuma amfaninsa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Su ma dai za a tambayi masu hankali, masu ilimi, kuma waɗanda ba ƙyashi ba hassada a zuciyarsu. Domin wani magani in ba ta hannun shi ya fito ba ko sirri, to ko ya yake ba zai duba ba, kuma ko ya zai amfanar da wani ba zai duba ba. Wasu kuma sukan duba a kan kari ba tare da nuna wani bambanci ba. Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Sai kuma gargaɗi da zan yi ga masu son su yi amfani da wannan sirri na wannan magani. A tabbatar cewa mai hawan jini bai sha ba. Sannan kuma a tabbatar da cewa an sha shi kan ƙa'ida. Sannan kuma ba a ɗaukar ruwan haka kawai a sha sai tare da abinci ko abin sha. Sannan ina son afuwan ku gaya mana a comment section idan kin taɓa ko ka taɓa amfani da wannan maganin, kuma da ka yi amfani da wannan maganin ya ka ji? Za ka iya sanar da mu a comment section. Idan kuma yanzu ne farkon fara amfaninka da shi, ko kuma a yanzu kake son ka yi amfani da shi, to ka daure in ka yi amfani da shi tsawon sati guda, sannan ka samu hutu kamar na kwana 2 ko 3 ba tare da kana amfani da maganin ba, ka je aka duba ka kuma ka ga ciwon ya warke, duk dai yadda ake ciki, ko ka ji sauƙi ko akasin haka, Allah ya kiyaye ba a fata, to za ka iya sanar da mu abin da ka tsinta game da wannan sirri da yardar Allah da amincewarsa. Idan kuma akwai wani sirri da kuke son a yi magana a kai da ya shafi wani ɓangare na magani ko wani abu, duka za a iya sanar da mu ta comment section insha Allah. Sai mu je kuma fanni na gaba, shi ne fannin abin da ya shafi aljanu da cutarwarsu. To kar dai a manta da wannan channel ɗin, ko sunanta Shafa'ana Ilmul Jinni. Idan akwai abin da kuke buƙata a ciki ko kuke so a gabatar muku da shi, insha Allah za a yi ƙoƙarin yin hakan da yardar Allah. Tunda mun yi bayanin abubuwa na abin da ya shafi magungunan ɓangaren jinnu, to kawai kai tsaye za mu tafi a kan ababen da ake nema da kuma yadda za a haɗa. Da farko dai Idan muka koma kan yadda ake haɗa wannan magani ko abubuwan da za a nema su ne: za ka nemi ruwa mai tsafta, sannan sai ka nemi man zaitun ko man gero da man tafarnuwa. Yadda za ka yi shi ne, ka ɗauko ruwan da aka samo na sama ko kuma na guri mai tsafta ko kuma ruwan rijiya, sai ka zuba wannan man da ka sama a cikin mayukan da aka yi magana, kowane kala ka samu a ciki. Sai kuma ka karanta Suratul Fatiha, Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da Suratul Nas. Sai wannan salatin da za a karanta ko a rubuta shi ma: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin adada man yuhibbuka habibuka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka za a yi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada man yuhibbuka habibuka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idan rubutawa ne za a rubuta ƙafa 100, idan karantawa ne za a karanta ƙafa 100 Falaki da Nasi da Ikhlasi, su kuma za a karanta ƙafa goma goma. Sai a bar wannan ruwan a kan wuta, sannan kuma a kawo waɗannan kayayyaki a zuba. A bar shi shi ma ya tafasa, idan ya tafasa ya huce, sai a yaɗe wannan man. In aka yaɗe wannan man, to shi kuma ruwan za a same shi ne a ringa zubawa ana wanke mai lalura ko mara lafiya, ana shafe shi da shi, amma ana tare abu mai kyau yadda in aka gama za a ɗau ruwan a je a zubar a gu mai kyau, ba a zuba shi a inda najasa take bi wurin bahaya ko fitsari. Sannan shi kuma man ana ɗan kara shi a ɗumi kafin a yi amfani da shi, sai a ɗauka a shafa wa mara lafiya a kansa da kuma sauran jikinsa, amma shi ma sai an yi wanka insha Allahu Rabbi. Za a shafa safe da yamma da yardar Allah da amincewarsa, cikin sauri cikin sauƙi zai samu waraka, Allah zai yaye masa wannan ciwo. To ina ga insha Allah a nan za mu tsaya. Kar a manta dai da subscribing da sharing da yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati da liking da sharing wa ‘yan uwa da abokan arziki. Da haka nake mana fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a wani bidiyon na gaba da za mu kawo muku wasu sirrika masu matuƙar muhimmanci insha Allahu Rabbi.